Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarinsu kashi na 27. Da kyar Raja ya iya daidaita kansa, sannan ya lalubo ainihin muryarsa. Yana kallon Saratu ya ce, "Kar ku damu, tambayoyi kawai za a yi mata. Insha Allah idan ta amsa su da wuri, ina mai tabbatar muku za mu dawo da ita a yau ɗin nan. Idan kuma ta yi taurin kai, ba zan iya muku alkawarin dawowa ta gare ku da wuri ba." Ko kafin ya kai ƙarshen maganarsa, Fatima ta ƙara kukanta volume ta shige ɗaki. Mahmud ma ya bi bayanta yana nasa kukan. Duk da shi ba wani wayo gare shi ba, shi dai ya ga an tafi da ummansu. Saratu ta share hawayenta tana faɗin, "Babu komai Zaid, Allah ya bayyana da gaskiya." "Na gode," ya faɗi yana gyaɗa mata kai, sannan ya juya. "Am, baka ji ba." Ya tsaya tare da juyowa yana kallonta. "Magana ce akan Rabi. Ina zaton duk inda take a yanzu ba za ta wuce Haɗeja ba. TOC, Douglas Crescent, Ƙaura District, Yan Village, Abuja. Raja. Wai ina za ka je?" Roda ta tambaya. A sanda ta shigo ɗakinsa ta tarar da shi yana haɗa kaya a cikin jakarsa. Ba tare da ya juya kalle ta bai furta, "Haɗeja." Da ran hannunta ta aje tana faɗin, "Haɗeja? Me za ka yi a Haɗeja?" Ya zuge duffel bag ɗin da ya saka kayansa har kala biyar, sannan ya juyo ya kalle ta. "Yayar an mata ta ce min tana can, don haka dole na je neman ta. Wataƙila ma ta haɗu da dangin mamma." Ya faɗi cikin karyayyen murya. Roda ta iso gabansa ta dafa kafaɗarsa. "Kar ka damu Zaid, za mu samo ta. An ina so mu je tare." Ya girgiza mata kai. "No Roda, ban sani ba ma ko za ta amince da ni. Sanin kanki ne fushi take da ni. Ba na son abubuwa su ƙara cuɗewa." Roda ta girgiza masa kai. "Don bayan da muka san juna komai tare muke. Don haka wannan ma tare za mu yi. Kowane ƙalubale tare muke fuskantar shi. Shi yasa ba zan barka kai kaɗai ba." Kallanta kawai ya ci gaba da yi kafin ya ɗaga kafaɗarsa yana sunkuya da kansa ƙasa. "Ba dole ki sauya yanayin shigarki." Ta kalli jikinta tana dariya. "Wannan ba damuwa ba ne dude. Hatta da sunana ma sai na manta da shi, in dai akan ka ne. Ballantana ma kuma na kusa daina saka irin waɗannan kayan. Na kusa musulunta fa." Magana ta tana masa da zagayen halin da suke ciki gaba ɗaya. Ta tuna masa da binciken da suke kan waɗanda suka yi wa Rabi'a fyaɗe. Ta sa ya tuna kes ɗinsa da Alhaji Bala. "So yanzu ka san adres ɗin gidan da za mu je?" Kansa ya gyaɗa yana ɗaukar jakar. "Saratu told me everything akan gidan. But a mota za mu tafi. Babu jirgi da zai je Kano a gobe da safe, shi yasa za mu tafi da motar." Magic Land, Abuja. Michelle. Tiket suka fara siya kafin suka shiga ciki. Kowane irin game Michelle ta gani sai ta ce sai sun buga, kuma idan sun buga ɗin ita ke cinyewa. Dan shi bai iya ba, ita kuwa babu wanda bata sani ba. Lilo ma babu irin wanda bata hau ba. Kuliya kan guda ɗaya gwada hawa, bai sauko ba sai da hajijiya. Hakan ta sa ce ba zai sake hawa ba. Sai da ta buga wasanni sosai kafin suka sai ice cream, suka samu kujeru daga can baya suka zauna suna sha. "Ki ba ice cream ɗin nan a hankali fa ta DBA saboda mura." Kuliya ya faɗi yana kallonta, ganin yadda take shan ice cream ɗin kamar wani abinci. "Babu fa abin da zai yi," ta faɗi da ice cream ɗin a bakinta. Kuliya ya girgiza kansa yana ɗaga wayarsa saboda kiran Sharon da ke shigowa wayar. Ya ɗan jima yana wayar kafin wayar tasa ta ƙare. Ya juyo ya kalli Michelle wadda ta gama shan ice cream ɗinta tana ta kalle-kalle a wurin. "Kin gama?" Ya tambaya yana miƙewa tsaye tare da ɗage kafaɗarsa ta dama. Ita ma sai ta miƙe tana turo baki. "Mm." Ya kai hannunsa ya gyara mata zaman gyalen kanta. Sannan ya saka hannunsa a aljihu ya zaro wani hanki yana faɗin, "Jiyar da duk kika ɓata bakinki." Ya faɗa yana goge mata bakin. Kafin ya ja ta suka bar wurin. Asibitin da aka saba mata wankin haƙori nan suka je. Aka mata wankin haƙorin kafin suka wuce Jabi Mall. Siyayya suka yi sosai kuma duk kayan wasa sun fi yawa a ciki. Dan dama ta ce ta bar nata a gida, kuma daga nan gidan Anna suka wuce. Nan ma sun jima dan sai dare suka bar gidan. Raja. Da misalin ƙarfe 5 na yamma suka isa cikin garin Haɗeja bayan doguwar tafiya da suka kwashe a mota. Kasancewar unguwar Jama'aren da aka musu kwatance tana a farkon gari ne, kuma su ta Kano suka shigo garin, yasa ba tare da sun shiga cikin gari ba, kai tsaye suka shiga cikin unguwar. Bayan ɗan neman gidan da suka yi, Allah ya sa suka samu. A bakin ƙofar babban gate ɗin gidan suka yi fakin. A tare suka fito shi da Roda, wadda ke sanye da wata purple ɗin a baya. Ta tsefe wannan kalbata attachment ɗin kanta da ta saba yi, ta dawo musulma sak. Sai dai abin da ba a rasa ba. Raja ya tsaya yana kallon gate ɗin gidan. Gidan da mahaifiyarsa ta bar shi da cikinsu. Gidan da aka kori mahaifiyarsa daga cikinsa. Kuma gidan da muradin ransa ke ciki a yanzu. Taku biyu kawai suka yi da niyyar nufar cikin gidan. Cek suka tsaya sakamakon katon gate ɗin gidan da aka wangale. Hakan yasa suka tsaya suna kallon wanda zai fito. Wasu magidanta ne guda biyu suke tafi a tare. Ɗaya yana yi wa ɗaya magana, yayin da ɗayan kuma ya tsaya sauraron sa. Raja ya daskare a wurin yana kallon ɗaya daga cikinsu, wanda fuskarsa take sak ta mamma. Mammansu dai, kuma su ma magidanta sai a lokacin suka kula da su. Sakan ɗaya, biyu, uku. Durƙushe suke shi da Roda a gaban tarin manyan mazajen gidan. A ɗazun iyaka mutum biyu kawai ya gani, yanzu kuwa kusan su 10 ne yake durƙushe a gabansu. ‘Yan uwansa, ‘yan uwan mamma, kuma ba ma su kaɗai ba, har da wani farin tsoho wanda yake da tabbacin shine mahaifin mamma. Shine mutumin da ya kori mamma saboda ƙaddarar samun cikinsa da ta faɗar mata. Ɗaya daga cikin mutum biyun da suka gani ɗazu ne ya gyara murya yana duban su. Ɗan samari, me ke tafa da ku? Dam, gaba Raja ya buga, amma sai ya kame kansa. Ya ɗan ɗago da limsassun idanunsa tare da zuba su akan mutanen da ke falon baki ɗaya. Sunana Zaid, kuma ni ne manemin auren Rabi'a a can garin Suleja. Ya zaɓi ya zabtara musu wannan kantamemiyar ƙaryar ne ko ya samu abin da yake masa nauyi a ƙirji ya sauka. Dan a tashin farko bai isa ya kalle su ya ce musu shine ɗan Rabi'a da suka kora shekaru 37 baya ba. Gwara su je a haka. Idan sun so ganowa da kansu, shi kuma sai ya musu bayani. Alhaji Ali ya gyara zamansa yana ci gaba da ƙarewa yaron kallo. Dan a tun kallon farko da ya masa ya tabbatar da cewa shi jininsa ne. Jinin nasa ma wanda ya fito daga tsatson Rabi'arsa. Zarginsa ya ƙara tabbata ne a sanda ya furta sunansa Zaid. Haka aka ce musu shine sunan ɗaya daga cikin 'ya'yan da Rabi'a ta haifa. Yayi zaton yaron ya zo ne don neman ahalinsa, sai kuma ya ji wani zance na daban. Kenan ita Rabi'a har saurayi gare ta a garin Suleja? Amma kuma ya kamata ko ita Rabi'an da ta gan shi ta gane cewa shi jinin gidansu ne, domin kuwa ko ita kanta Rabi'an tana kama da shi. Amma to me yake faruwa haka? Kuma ba shi kaɗai ne wannan tunanin ke yawo a cikin kansa ba. Kusan kowa na gurin irin tunani da mamakin da yake kenan. Yaro, tsoho Alhaji Ali ya furta. Hakan ya sa hankalin kowa ya dawo kansa, ciki kuwa har da Raja. Shin ita Rabi'a tana son ka? Kafin Alhaji ya ce komai, kawu Abdullahi ya riga shi da furta haka. Raja ya haɗiye wani abu mai ɗaci, duk da ya san abin da zai furta ɗin ba ƙarya ba ne, saboda ya san cewa Rabi'a tana son sa, amma bai sani ba ko har yanzu akwai wannan son. Eh, muna son juna, kuma mun daidaita junanmu. Wannan tsautsayin da ya gifta ne sa ba ma tare, kuma ni san ban san yaushe ma ta dawo nan ba. Wani irin shiru ya ƙara ratsa falon, kafin tsoho Alhaji Ali ya samu damar furta abin da ke bakinsa. Yaro, kai jini na ne? Ba Rajan da aka wurgowa tambayar kaɗai ba, tambayar ta doka wata uwar ƙara a ƙirjin kowannensu. Duk da kowa a cikinsu yana zargin haka. Raja ya limshe idonsa sannan ya buɗe. Kaga, ka yi haƙuri, ka san halin tsufa, cewar kawo Muktar cikin siga ba da haƙuri. Ba dan shi ma baya zargin hakan ba, sai dan ganin kamar yaron bai so tambayar ba. A hankali Raja ya girgiza masa kansa. Ba kuskure yayi ba, ni jininsa ne. Ido waje kowa yake kallonsa. Ba dan sun yi mamakin kasancewarsa jininsu ba, sai mamakin yadda ya amsa kai tsaye. Kwalla ta zubo daga idanun tsoho Alhaji Ali. Yanzu kai jinin Rabi'a ne? Raja ya ɗago da kansa ya kalle shi. Eh, ni ɗanta ne. Amma an ce ku biyu ne, ina ɗan uwan naka? Wannan karan kawo Munzali ƙanin Alhaji ne ya wurgo masa wannan tambayar. Eh, mu biyu ne, kafin ƙaddara ta zo ta raba mu. Don daga yadda suka yi rayuwa a gidansu su uku, zuwa lokacin rasuwar Rabi'a, zuwa lokacin da suka sha wahalar rayuwa su biyu, da yadda suka rabu da Aliyu, da kuma yadda ya koma wurin maman Roda, har zuwa sanda ta rasu, da kuma yadda ya riƙe Rodan har yau, da aikinsa, bai ɓoye musu komai ba, ya sanar da su komai a kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu jini na ne ya rayu irin haka? Jinin gidan nan ne ya bara akan titi? Ka yi haƙuri yaro, ka yafe min. Ni ma ina da hannu a cikin lalacewar rayuwarku. Da ban kori Rabi abada da hakan bata faru ba. Na yi nadama, na yi nadama wallahi.
Rasuwar Rabi'a da shekara 1 Allah ya gane da ni gaskiya. Sakamakon irin nasihar da yayyinsu ke min. Hakan yasa na tambayi ita kakar taku, ta sanar min da inda zan samu Rabi'a. Kuma na je, amma ban samu kowa ba. Sai aka ce min wai ta rasu a gobara. Sannan kuma an waye gari babu wanda ya san inda kuke. Raja ya girgiza kansa yana kallon tsohon. Babu komai baba, kadaran mu ce a haka. Allah ya rubuta faruwar duka lamarin nan, ko da ka kori mama ko da baka kore ta ba. Idan har Allah ya hukunta za mu sha wahala, dole mu sha. Tsoho Alhaji Ali ya miƙa Raja hannu yana hawaye. Zo nan jikana, zo, taho gare ni. Raja ya miƙe daga inda yake ya ƙarasa gabansa. Alhaji Ali ya rungume shi yana kuka. Duk taurin zuciya irin ta Raja sai da ta karye. Shi ma ya hawaye. Ɗaya bayan ɗaya Alhaji Ali ya shiga gabatar masa da mutanen da ke fala. Kafin Alhaji Ali ya ce, yanzu kai da gaske kuna soyayya da ita mai sunan mamar taku? Raja ya ɗan yi murmushi yana goge hawayensa tare da gyaɗa kai. Eh, muna son junanmu. Allah mai iko, Allah buwaye gagar misali. Kun ga kadara ko? Saboda soyayyar da iyayenku ke wa juna, yasa ita ma mahaifiyar Rabin ta yi wa mamarku mai suna. Ashe da rabon za ku haɗa kanku har alaƙa ta kai ga aure. Yanzu ita wannan yarinya ita ce yarinya da mamar tata ta riƙe ka? Kawu Munzali ya tambaya yana kallon Roda da ke gefe tana hawaye, dan ita mata tana da nata dangin. Raja ya gyaɗa kansa. Eh, ita ce, sunanta Roda. Iko sai Allah. Har yanzu bata musulunta ba kenan? Ɗaya daga cikin iyaye mai suna Mamman ya tambaya. Eh, amma za ta musulunta nan ba da jimawa ba. Zo nan ‘yata, ke ma aikin zama ‘yar gida. Rabi'a. Kamar kullum suna zaune a falon Hajiya suna hira, yayin da ita take gefe tana daddana sabuwar wayar da kawo Abdullahi ya mata kyautar ta yau ɗin nan. Duka ‘yan matan suna nan, sai hayaniyarsu suke. Kuma bayan su ɗin ma, har da yayyinsu waɗanda suka girme su. Kai jama'a, kun ji labarin abin da yake faruwa a waje kuwa? Gaba ɗayansu suka zuba Hafiza ido, wadda ta shigo tana ta wannan ɓaɓatin. Ita Hafizan ba sa'a Sarabu ba ce, don ta ma girme wa bebi. Ƙawar su Shafa ce yayan Nafisa, kuma ita ce BBC ɗin gidan. Kowane sabon labari a bakinta zaka tsince shi. Faɗa mana mu ji ta gidana. Shafawa da ke kishingiɗa akan kujera ta faɗi tana miƙiya zaune. Wai ɗan gidan gogonmu ne ya zo. Cike da rashin fahimta kowa ke kallonta. Wata gogon tamu? Momi ta tambaya. Ke Rabi, ‘yan biyun mamanku, me sunanki nake nufi? Ba shiri Rabi ta miƙe zaune tana kallonta. Ɗan gidan mai sunanta? Zaid ne ya zo? Ko dai ɗayan ne ya zo? Amma ta ina suka san nan ɗin? Kuma wataƙila ma Raja ne ya biyo ta. Kuma tunanin nata bai wani nisa ba, zarginta ya tabbata. A sanda Hafizan ke ce mata, kuma ma ni a yadda na ji, haka aka ce wai saurayinta ne. Tsabar abu irin na yarinta, wai bata ma san ɗan uwanta ba ne. Kuma fa an ce kamar su ɗaya da ita. Dam, gaban Rabi ya buga. Saurayinta kuma, haka ya ce kenan? Duk yadda aka yi ma Raja ne. Wai shi me yasa ba zai bata ta huta rayuwarta ba ne? A'a fa yaya Hafiza, yaran da aka ba mu labarin sun mutu? Hafiza ta wurga da harara. Ƙarya zan muku? Kuma ai da ake ba mu labarin ma cewa aka yi sun bata, ba sun mutu ba. A daidai lokacin Hajiya ta fito daga ɗakinta. Duk abin da suka faɗi babu wanda bata ji ba. Me? Me kuka ce? Ɗan Rabi ne ya zo? Ko kafin Hafizan ta buɗe baki ta bata amsa, suka ji sallama kawo Abdullahi a ƙofar falon. Duka suka miƙe tsaye cikin girmamawa. Ya bi su da kallo kafin ya ce duk ku ba mu guri, Hajiya tana da baƙo. Ɗaya bayan ɗaya suka shiga ɓacewa suna sulalewa zuwa ɗakin Hajiya. A zuwa lokacin Hajiya na tsaye tana kallon kawo Abdullahi. Ya iso gabanta yana zaunar da ita. Ina zuwa Hajiya. Sannan ya fita waje. Jim kaɗan sai gashi ya dawo, bayansa biye da Alhaji Ali da kuma ƙannen kawo Abdullahi guda biyu, sai kuma wani saurayi guda ɗaya biye da su. Wani saurayi mai kama da ‘ya'yanta ‘yan biyu, wani saurayi mai kala da jikarta ɗaya. Har matashin ya shigo ya zauna a kusa da ita idanta na kansa. Kin ga ikon Allah ko Hajiya? Ta juya ta kalli kawo Abdullahi kafin ta ƙara juya ta kalli matashin. Kuma a lokacin ne Roda ta shigo ta zauna daga can nesa da su. Hawa ya zubo daga idon Hajiya, hannunta na kakkarwa ta kai ta kama fuskarsa. Jikana, ta ƙarashe tana rungume shi tare da sakin kuka mai sauti, kafin ta sake shi tana dudduba jikinsa. A hankali Rabi ta saki labulen ɗakin Hajiya, bayan da ta ɗaga shi ta ga jikan Hajiyan da ya zo. A gaskiya ta yi babban kuskure. Ta yi kuskure da ta zama sanadiyar shigowar makashi ahalinsu. Amma kuma ba za ta ce ba ta farin cikin ganinsa ba. Kuma.
Kuma ba za ta ce tana baƙin cikin zuwansa ba. Kawai dai halinsa ne yake ba ta tsoro. Kun ga tabbaci? Wallahi haka ya ce shi saurayinta ne. Hafiza ta ƙara faɗi tana kallon bayan Rabi. Rabi ta jiyo ta kalle su, su ma kuma duka ita suke kallo. Wai da gaske ne Rabi? Cewar Kairiya. Ta kasa cewa a'a, ta kuma kasa cewa eh. Kawai ta ci gaba da tsayuwa a wurin, hannunta riƙe da wayarta. Ni bari ma na leƙa na gan shi, cewar Hafizan tana miƙewa. Leƙawa ta yi, Allah ya sa ta ga fuskarsa kuwa. Ikon Allah, wai kin ga kamar da yake da ita kuwa? Haka suka riƙa tasowa ɗaya bayan ɗaya suna leƙawa, sai mamaki suke ta yi. Yayin da Rabi ta koma gefe tana karanta wasiƙa jaki. Kawu Abdullahi ne ya lura da su, hakan ta sa ya gyaran murya. Bayan da ya gama ba Hajiya labarin da zai ɗin ya ba su. Leƙen kuma na meye? Ai za ku iya fitowa ku gan shi. Da gudu Fati da Kariya suka koma ɗaki cike da jin kunya. Ko ba ku ji ba ne? Ku fito ku gaisa da yayanku. Ɗaya bayan ɗaya suka shiga fitowa suna gaisa da Zaid. Amma fa Rabi ta ki fitowa. Ba za ta iya fitowa ta haɗa ido da shi ba. Gwara ta zauna a ɗakin zai fi mata sauƙi. Tana cikin sake-saken nata ne, Roda ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo. Ta ɗago kai suka haɗa ido. Da sauri ta miƙe ta isa gaban Rodan suka rungume juna. Doye da za ta kai da fushi da Raja ba za ta iya yi da Roda ba. Don kuwa ita bata taɓa ganin aibinta ba. Ya kike Rabi'a? Cewar Roda tana sakin Rabi'a. Rabi ta gyaɗa kanta cikin faɗin ina cikin ƙoshin lafiya. Ashe ma kun san juna. Jida da ta biyo bayan Rodan ta faɗa tana duban su. Rabi ta gyaɗa kai. To kawu ya ce tare za mu kwana da ita. Su sun fice. Sai ki zo mu koma ɓangaren mu. Dan su Fati sun wuce. Bata ce komai ba. Ta kama hannun Rodan suka raba Jidda suka fice. Ga suna, su ma ‘yan uwanka ne. Sai ku kwana tare zuwa gobe. Cewar kawu Abdullahi a lokacin da ya sada Zaid da samarin gidan waɗanda ba su yi aure ba. Su huɗu ne cas, Muhammad, Sani, Awal da Zakar. Raja ya kalle sai yana gyaɗa kansa, a sanda kowannensu yake gabatar masa da kansa. Ɗaya bayan ɗaya ba su hannu suka gaisa, kafin suka nuna masa shimfiɗar inda zai kwanta. Bai kwanta ɗin ba, sai kawai ya zauna yana ta sake-sake kala-kala a ransa. Rabi. Rabi ta juya ta kalli Jidda da ta kira sunanta. Tana zaune ne a bakin gadonta, lokacin kusan ƙarfe 11, amma Rabin bata samu rintsawa ba. Tunani ya hana ta yin bacci. Jidda ta taso daga kan gadonta ta dawo ta zauna a bakin gadon Rabin, tana dubanta. Me yake damunki? Rabi ta kawar da kanta tana furzar da iska. Ba komai. A'a Rabi, duk yadda aka yi da komai. Babu komai zaki zauna kina ta tunani? Kuma na lura da tun zuwan wannan Zaid ɗin yanayin ki ya sauya. Rabi ta sunkuya da kanta ƙasa tana kallon yatsun hannunta, amma bata ce komai ba. Me yake faruwa? Ko ba kya son sa kamar yadda Hafiza ta ce? Rabi ta yi saurin girgiza kanta tana faɗin a'a ba haka ba ne. Ina son sa. Kawai dai wata matsala ce ta daban. Jidda ta gyaɗa kanta tana dafe kafaɗarta. Na gane. To Allah ya kawo miki mafita. Ke dai kawai ki ta addu'a, kin ji? Sai ta gyaɗa kanta kawai. Jidda ta ƙara dafa kafaɗarta sannan ta miƙe ta koma gadonta. Roda da ke kwance a gefen gadon Rabi ta yi murmushi tana gyara kwanciyarta. Raja. Zaune yake a falon kakansu wanda mutanen gidan ke kiransa da baba. Baba Munzali da kuma kawu Abdullahi ne tare da baban. Kawu Abdullahi ne ke masa tambayoyi kan yanayin yadda rayuwarsa take tafiya a can Abuja da ya ce musu yana da zama. Sun masa tambayoyi sosai kafin suka tambaye shi alaƙarsa da Rabi'a. Na game da ita ne a hanyar makarantar da take zuwa aikatau. Kuma daga haka ne muka soma soyayya har muka fahimci juna. Gifta wannan ibtila'in ne ya kawo mana tsaiko. Kawu Abdullahi ya gyaɗa kansa a sanda zai ɗin ya kai ƙarshe a maganganunsa. Kenan ka san abin da ya faru da ita. Kansa a ƙasa ya gyaɗa shi. Na sani kawu. Dan ni da kaina ne jinyata asibitin da aka kwantar da ita. Baba Munzali ya ce kuma kai yanzu kana son ta a hakan? Sosai ma kawu baba. Ina son aurenta a yadda take. Abin da ya faru da ita kaddara ce wadda ta wuce fata. Kuma son aurenta da nake ne sa na biyo ta har nan. Ko kafin wani a cikinsa ya sake cewa komai, wayar Z ɗin ta yi ringin alamun shigowar kira. Amin afuwa. Ba damuwa, za ka iya ɗaga kiranka. Kawu Abdullahi ya amsa masa. Ya gyaɗa kansa yana ɗaga kiran. Ok, kawai ya ce, sannan ya katse kiran. Cikin WhatsApp ɗinsa ya shiga ya buɗe chat ɗin wani contact, a inda aka turo masa wani bidiyo. Buɗe bidiyon ya kafin a hankali ya matsa ya ba kawu Abdullahi wayar. Ka duba ka ga.
Kawu Abdullahi ya karɓa cike da mamaki, sannan ya danna play. Bidiyon ya buɗe, sannan hoton Habiba da ke garkama a sel ɗin 'yan sanda ya bayyana. Fuskarta ta ji duka ba na wasa ba. Muryarta ta shiga fitowa raɗau daga cikin wayar. Haka ya sa kawu ya karkata fuskar wayar zuwa ga baba don su ma su gani. Ni ce ne wa Maryam asirin da ɗan Lami ya sake ta. Kuma ni ce ne mata asirin da ya saka ta jinya har ta kai ga mutuwarta. Har ila yau ni na sa ɗan Lami ya karɓo min Rabi daga wajen 'yan uwan Maryam har ta dawo wurina da zama. Kuma ni ce ne wa Rabin asirin da zai sa a dole idan wani namiji ya kalle ta zai yi sha'awarta, har ya sa aka samu waɗanda suka mata fyaɗe. Daga haka bidiyon ya tsaya cak, alamun da ya ƙare ne. Cike da mamaki kowannensu ya kalli Zaid ɗin da ke durƙushe a gabansu. Kun gane ta? Ya tambaya yana kallon su, dan ya ga kamar ba su fahimci zancen da ake ba. Baki buɗe kawo Abdullahi ya ce, na gane ta. Habiba ce, abokiyar zaman Maryam. Zai da gyaɗa kansa. Ƙwarai ita ce. A lokacin da na rasa Rabi'a, na sa aka kama ta don ta mana bayanin inda take. A maimakon mu samu bayani akan inda Rabi'an take, sai muka samu wannan bayanin. Baba ya share ƙwalla yana kallon jikansa. Jini baya ƙarya, hatta da yanayin maganarsa irin na mahaifiyarsa ne. Shi yasa ba shi da wani fata da ya wuce na neman yafiyar Allah kan zanubansa na baya. Matsonan jikana. Zai da ya ɗaga kafaɗarsa ta dama yana matsa kusa da baban da ya kira shi. Ya shafa kansa yana faɗin, Allah ya maka albarka. Allah ya ji kan mahaifiyarku. Kuma ni da kaina na baka auren Rabi'a. Ba za a ɗau wani dogon lokaci ba. Akwai bikin ɗaya daga cikin ƙannanka da za a yi nan da sati 4. Da haka idan Allah ya yarje mana tare za a yi da naku. Wani abu ne ya shiga ratsa tun daga kan Zaid har zuwa kafafunsa. Farin ciki ya buɗe ƙofar zuciyarsa ya rufta. Ƙaunar ‘yan uwansa ta ƙara kama shi. A hankali ya kwanta a jikin kakansa yana nema Mamma da Aliyu rahamar Allah. Ai yiri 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 yiri, alƙawarin Allah ya cika, an ba wa Zaid auren Rabi'a. Dama aka ce ƙoƙari da juriya da kuma addu'a suna kai ga cimma rabo. To dai yau burin Zaid ya cika, saura mu shaida ranar aure. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.